Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi, kin ji Ladidi, na ƙaunar ki Ladidi, kin ji Ladidi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah.
Malam Usama, wato wani aiki nake so zan baka, kuma tabbas idan har ka samo min wannan yarinyar ɗiyata Ƙudsiya ta dawo, ni kuma ne alkawarin tukuicin da zan baka sai ka yi mamaki, domin na ware kusan naira miliyan 20 zan baka.
Miliyan 20? To ai in dai wannan ne kaka ji ka damu. Tabbas ba zan ba kunya ba. Kuma na da ƙawarin cewa zan kawo yarinyar nan a cikin 'yan kwanakin nan.
To masha Allah, ni kuma kamar yadda na faɗa, wato muddin ka dawo min da Ƙudsiya, wannan kuɗin suna nan jiranka. Kana zuwa zan ɗauka in baka. Ko a hakan ma, ai ban biya ka ba.
Ai da na ɗauko ta zan gaya maka.
To shikenan, ina maka fatan alheri.
Na gode ya Hujjaj.
Kuma ina fatan za ka kammala wannan aikin.
Insha Allah.
Na gode.
Yanzu ta yaya za a yi kuma ta yaya za a soma?
Wani abin shi ke mun a cikin ƙwaƙwalwa na har yanzu. Na kasa gane ta zan fara.
Gaskiya kuma aikin nan ina ga kamar za mu samu kuɗi, sai dai kuma na ga akwai kasada a cikinta sosai.
Ba na tsoron abin da zai faru. Da zarar na ɗauki niyyar abin da zan yi, sai dai kawai ban san yadda garin yake ba.
A gaskiya ba na ga maganar Raliya zai yiwu dawowa ta saboda yana da matuƙar wuya.
Mai yasa kika ce haka?
Ko da zan ma bayani ba zai yiwu ka fahimce ni ba, amma dai ka je ka gwada ka gani.
Ina ganin idan ki faɗa abin da ke faruwa, hakan zai taimaka min sosai wurin shawo kanta.
A gaskiya yanzu Raliya ba ta da niyyar dawowa wurin mahaifinta saboda na iya yi na, amma na ga ba ta da niyya, amma dai ka je ka gwada ka gani.
Ke ce kika jarraba ba wai ni ba. Ina ganin ni ma ina da nawa sa'a.
Na sani, na san kana da hikimomi da yawa da salonka dabarunka, amma idan ka je kar ka yi kuskuren sanar da ita labarin mahaifinta. Domin a duniya na ga kaman babu wanda ta tsana kaman mahaifinta. Na ga ma kaman ƙiyayyar tasu ƙaruwa yake yi.
Ok, ai wannan ma wata nasara ne tare da ni. Akwai wani abu kuma?
A'a, bana tunanin da saura kuma.
Idan na je zan kira ki. Idan akwai damar ki zo, zan ga miki ki zo. Idan kuma ba damar zuwan ki, na ɗauko ta sai in kira ki in ga miki na ɗauko ta.
To shikenan, babu damuwa, ina sauraron kiranka.
Zo nan na ce maka.
Ina zuwa mama.
Ban isa in kira ka ba? Baka ga halin da kake ciki ba ne?
Mama, wallahi ba zan taɓa haƙura ba. Ba zan taɓa yarda ba. Ta yaya za a yi ina raye in bari har wani ya shiga cikin gidan su Ladidi ya ci mata mutunci? Wallahi ba zan yarda ba. Wane ne shi ɗan Allah? Mama, muddin ban ga halin da Ladidi take ciki a yanzu ba, wallahi ba zan iya tafiya in barta ba. Kin isa mama, kin isa da komai. Amma akan Ladidi babu abin da ni ma ba zan iya yi ba. Zan iya mallakar da komai nawa. Zan iya sadaukar da komai nawa. Zan iya sadaukar da dukkanin abin da na mallaka har da rayuwata a ciki. Mama, yanzu idan na rasa Ladidi, wani hali kike tunanin zan shiga? Wallahi mama zan iya mutuwa idan har na rasa Ladidi. Dan Allah mama ki amince min in shiga in ga halin da take ciki. Hakan ne zai sauke min raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata.
Ina ƙaunar kikin ji Ladidi.
Ladidi, Ladidi. Yanzu na fito da ƙofar gidan su Ladidi, na ga ɗan allo ya fito daga cikin gidansu a fusace da tawagarsa fa. Da alamun akwai matsala fa.
Dan Allah a gidan su Ladidi?
Dan Allah da ka sani. A gidan su Ladidi kuma a fusace da alama akwai damuwa fa.
Tambaya ɗaya nake da ita da zan maki. Idan har kika kuskura kika bani wrong answer, wannan bindiga da ita zan yi amfani in fasa kanki.
Ina ji. Menene?
Me kika je yi gidan su Ladidi?
Wallahi ba gidan su bari in faɗi.
Tambaya na ƙarshe kenan. Me kika je kika faɗa a gidan su Ladidi?
Wani abu.
Ladidi? Ashe kin dawo?
Zakiru. Amma dai ka san shigo ka cikin gidan nan kai tsaye bai kamata ba ko?
Sannan a iya sani na, na ji mahaifiyarka ta ce kar ka sake zuwa inda nake. Ko ka zo karɓar bashinka a gurin babanmu ne?
Ladidi, ai ban san kin dawo ba. Da ban makara ba wurin zuwa in zo in ganki.
Kenan da aka aiko 'yan daban ka sun sake tsayawa a ƙofar gidanmu sun illata mutane ko kuma su yi rashin tarbiyyar da dama ka gaya musu su yi?
A'a, ba haka na zo ba wannan karin Ladidi. Inda a haka na zo ba haka za ki ganni ba. Ladidi, soyayyar da nake miki ta koya min hankali. Ta tabbatar min da cewar ba a samun mace ta hanyar nuna ƙarfi ko kuma wauta.
Zakiru, har yanzu fa baka amsa min tambayar da ne maka ba.
Eh, na sani mama. Amsa tambayarki daidai yake da amsa laifin da na yi. Kuma abin da na riga na sani ne, mutum ko da muhallin shi zai shiga a musulunci an so ya sallama.
Zakiru, wai kai ne kake kafa misali da musulunci? Wai ko ya zama malami a garin nan ne ko dai ni ne bana kai kaina?
Ba malami ba Ladidi, ɗalibi dai wanda ya san abin da ya kamata ya yi a cikin addini.
To yanzu me kawo ka?
Ladidi, dan Allah, dan annabi ki amince min Ladidi, ki lamunce min. Dan Allah, dan annabi Ladidi ina so ki yarda. Dan Allah ki yarda ki zaɓe ni a matsayin mijin da za ki aura dan Allah Ladidi.
To na ji, tashi. Tashi na ji.
Ba zan tashi ba. Saboda ina so zuciyata in kafa mata hujja da cewar a duƙe kika amshi soyayyata, a duƙe kika amince za ki aure ni.
Zakiru, ba na son na baka amsar da kunnuwanka suke son ji bayan ba haka ne a zuciyata ba. Ina son ka bani lokaci in yi tunani. Don haka don Allah ka tashi. Don Allah ka tashi. Tashi tashi. To mu je. Tsaya ina zuwa tukunna. Mama bari mu je mu dawo. Zo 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 mu je, idan baba ya ganka a gidan nan wallahi zai ɗauki abin wani iri. Zakiru.
Na'am Ladidi.
Kana so na?
Ladidi, idan da tsirrai da iska suna yin magana ga bil'adama bayan tasbihin da Allah ya umarce su su yi masa, da ina da tabbacin dukkanin wani ruwa da na sha da ɗigon tsakuwar da ke cikin duniyan nan zai ba da shaidar irin san da nake miki da kuma lokacin da na fara san ki, Ladidi.
Ka san da cewa masoyi ba zai so ya cutar da masoyiyarsa ba ko?
Wannan shine dalilin da ya sa ma na tabbatar da cewa a baya na yi kuskure kuma na yi wauta.
Ba wannan magana nake yi ba. Magana da nake shine kana so na kuma za ka yi duk abin da za ka iya yi saboda ni?
Ko menene idan kika sani a faɗin duniyar nan zan iya yi miki.
Ka yi min alƙawarin cewa idan na nemi alfarma a gare ka za ka yi.
Na yi miki alƙawari.
Kai da kere, zo nan. Me ya faru sai wani faman kunci kake yi? Za ka faɗa min abin da yake damunka ko ba za ka faɗa ba? Sai na fasa cikinka, na zaro zuciyarka, na duba na ga abin da ke cikinta.
Abin da yake ban mamaki mai gida, kaman ba ɗan Allahn da na sani ba, kaman ba ɗan Allahn da ya gagara jama'a da aljanu ba.
Kai, duk abin da za ka faɗa a cikinka ka fito ka faɗe shi. Yau ba ranar wani kure-mure ba ne. Ka faɗi abin da ke cikinka. Me ya sa muka taru a daji? Eh? Mu zauna a gida mana in sulhu muke nema. Ka ji dai me na gaya maka. Ka faɗi abin da ke cikinka, in mutuwa za a yi a mutu, in rayuwa za a yi a rayu, a gabansa muke.
Ta yaya a ce wai kowane gabe ya dinga shiga gonanka kawai saboda ya zo da mota?
Kana nufin Ladidi?
Ita mana.
Na riga na yanke wa kaina shawara. Idan ban samu Ladidi ba, babu wanda zai same ta. Ballantana ma ni ne zan same ta. Ɗan Allahn da kuka sani, ɗan Allahn da kuka sani, yanzu ɗan Allahn ramma mai dauri ne.
Eh, masu addu'a da itace, masu takama da manzon Allah. Wallahi, wannan su haulaka ya lahakuna sukuran. Wa amma lirabbika an takuna ila bakam. Wallahi min yoma mu dukan ra'ikan masarura. Dan namijin duniya gaban ka da ƙarfi. Wallahi kai kake takama da manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Maganganun ka sai ruwa sai iska. Jargada da fatar kura baƙi mutum da kan banasari. Wallahi arna ko ne ma suna tsoron ka.
Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallama. To ai dama annabin namu ne. In ba dan shi ba mun isa mu yi wannan dogaran ne. Ai da shi muka dogara.
Wa ka gani?
Na gan shi da idona.
Ka ce Zakir ka gani?
Na gan shi da idona.
Zakiru ko? Wato uwar Zakiru ne mata kashedi, ne mata kashedi, ashe ba ta ji kashedan da ne mata ba.
Mai gida, Ka bari inda tsohuwar zakirin nan a kwanan Baba Yalu mata irin yadda ake wa gada a daji.
Kai da Allah ka tsaya. Ka bari mu yi musu irin wancan da ake yi mana. In je in saka wannan abin nasu na malamai in musu mata kwanta kwanta, sai dai in ya shigo ya ga kwanciyar jini kawai.
Zakiru, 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 Zakiru! Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ku ya ku yan ɗan allo. Wallahi ko babu guntun kafa da guntun hannu kowa ya gamu ya guntun. Mu masu takama da wani.
Zakiru, ina son kama alƙawarin ba za ka sake tada rigima ko wani tashin hankali a kaina ba. Ina so ka koma gida. Na san cewa ka iya istighfari, hailala da salati. To ka dukufa a kan shi, ka bar wa Allah zaɓi a kaina, saboda iyawarka ba za ta taɓa baka ni ba.
Alhamdulillah. Yanzu ne na tabbatar da cewa addu'ar da nake yi ba ta faɗuwa ƙasa a banza. Wato Ladidi, a ruɗe na shigo cikin garin nan. Amma waɗannan maganganun da kika yi sun kwantar min da hankalina, sun sanya min natsuwa. Kuma tabbas yanzu ne na samu irin matar da nake so na aura.
Ni dai ka yi min alƙawari.
Na yi miki alƙawari. Sannan na ba ki dama idan akwai goman irin wa'innan alƙawarin da zan miki, duk ki faɗo sharuɗan, ni kuma na yi alƙawarin na ma ɗauka.
Ni dai ka min alƙawarin iya wannan. Kuma kar ka sake tada hankali a garin nan.
Insha Allahu ba zan ƙara ba.
To shi kenan, na gode, a gaida gida.
Na gode sosai.
Mhm, yawwa. Na Ladidi. Ka tsaya mana. Haba na Ladidi. Ya za a yi ka zo kuma ka juya bayan na san guri na ka zo? Me yasa kake guduna?
Ba gudunki nake ba, Ladidi. Idan akwai wata halitta da zan guda, to ba ke bace. Hasali ma ke ce na kaɗai na fi so na kasance da ita. Kuma ke ma kin san hakan, kuma dukkan jama'an duniya sun san haka.
Haka ne. Sanin hakan ne yasa na shiga damuwar sauyawar ka irin wannan lokacin.
Haka ne, Ladidi. Ladidi, soyayyarki dawwamamme ne a cikin zuciyata. Ko yanzu labari na ji cewa ɗan allo ya zo gidanku, sai na zo in gani kai ya wani mummunan ta'adi a kanku. Sai kuma na zo na samu saɓanin haka.
Kishi ne kenan. Ka ce har yanzu kana so na, Yusufa.
Ladidi kenan. Ai har abada ba zan daina ƙaunar ki ba. Yanzu kamar lokacin sallah yayi, ya kamata in ƙarasa masallaci. Ki ma ina so ki je gida ki yi alwala ki sallah.
Zan yi hakan.
Ina so ki mana addu'a.
To ka je in kalle ka.
Shikenan. Na gode.
Ni ma na gode.
Kai zo nan. Zakiru ko?
Kaga, ni ba da niyyar faɗa na zo garin nan ba.
Ka ji tsoro kenan.
Idan har a haka ka kalli lamarin, to tabbas na ji tsoro. Amma ina so ka sani, cikakken namiji baya yin faɗa idan har ba da niyyar faɗa aka zo masa ba.
Idan kuma shi namijin ya sake kuma wanda ya zo ya zambace shi fa?
Sai ka saurara ka kuma sanya idanu ka gani shin an yi maka zambar?
Ma'ana dai duk abin da nake kai kawo, lalle Zakiri yanzu ya zama ruwan sanyi. Shin tsoro na kake ji ko kawai ka firgita ne?
Tsoronka nake ji. Burin uwarka, kaka ƙara.
Gidan gaba naka oga.
Ni na san mutum mai yarda da faɗuwa. Lallai za ka yi tsawon rai. Kai, ware, kan ƙara ganinka a wannan yankin. Muna iya tafiya.
Zan tafi, kuma zan sake dawowa. Idan na dawo zan ƙara tafiya, sannan in ƙara dawowa. Amma zan ta zuwa maka a mazaunin wannan matsoracin da kake kallo. Ai ina ganin ba za ka hana ni ba ko?
Yaro yaro ne, ai na riga na yafe maka tunda kayan mu baya. Maza, mu sata.
To, ya ka gani da na ce maka za ta dawo, ba ta dawo ba?
Ta dawo.
Kuma ta dawo lafiya.
Ta dawo lafiya.
To,
Amma ba ta zo da wani abu ba. Muhimmin abin da ake sa rai ba ta zo da shi. Da dare ba komai a ciki.
to ni ban gaya maka daman za ta zo da arziki ko kishiyan haka ba. Allah da na gaya ma za ta dawo lafiya.
To amma fa nan muka yi magana. Na ce kar ta dawo haka. Kai ka ce eh ka gane ai haka ne. Na ce kar ta dawo haka.
Gaskiya, gaskiyar magana, sha'anin fa wannan yarinya, to sai dai mai abun.
Eh. Yawwa. Wane ne shi ga ya mun shi in je wurinsa?
Allah, Allah,
Kai yanzu da abin da kake ka san Allah?
a na san Allah mana, na san Allah. A to daman ai mu mukan yi 'yan hikinkiminmu ne, mu ɗan bi hanyoyin da za mu nemi na abincinmu. Shi ne gaskiyar magana. Amma na san Allah shi ne zai iya wannan.
To amma dai wannan yanayi naku dai kai dai Allah kyauta kawai. Amma in ba haka ba wallahi bai cikin kan hanya. Wallahi bai cikin hanya. Na gaya maka. Ka buɗe ɗan ƙwarya ka ji ka dinga wani magana wane ne ya yi ya sari wani wane ne ya ɗauka ya ɗauki me?
To, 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 shi ne kai ka taɓa ganin inda aka zo, aka je, aka sai soyayya, ƙauna, ita Allah ke ba da ita sai ku gudanar, amma a je a saye ta da ƙarfi da yaji, ina za a kai daman? Saboda haka ka shirya tarban abin da zai same ka.
Kai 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 na ga bakin kana so yayi wani batan bakatantan barin ga ma gaskiya magana. Ladidi ba za ta ga wani tashi hankali ba za ta ga komai ba. Wallahi kai ne za ka ga tashin hankali. Eh kai ma. Kawai buɗe ƙwarya dinga wani sambato ne ba zan iya ba. Ni ma zan iya wallahi zan iya wallahi zan iya irin wannan. Na da ina mafari.
Je ka,
Eh zan ce. Ko kuma ka sa ƙasa ta riƙe. Na ce ka sa ƙasa ta riƙe ni.
je ka, je ka.
Maciyaci ka.
Na gode sosai ɗan Ilu, na gode da halaccin da kamun a rayuwa.
Ba zancen godiya ba ne Haidar. Magana ce ta ka kiyaye. Domin wannan yarinyar ba mutum ne tsayawar ka bace, domin wallahi za ka iya rasa ranka.
Haka ne gaskiya ɗan Ilu, domin malamai sun nusashe da mu cewar dukkan mumini ba zai taɓa yiwuwa ya ɗauki hannun shi har sau biyu ya sanya a cikin ramin da aka cije shi sau ɗaya ba.
To kaga ka kiyaye, ka tsere da duk inda ka san za ka ci karo da ita.
Haka ne gaskiya, amma ina so in yi amfani da wannan dama in gyara wani kusanci wanda na yi ƙoƙarin ɓata shi a baya.
Ba dai Ladidi ba.
Kai ka fiye firgita, sai ka ce mara gaskiya?
Duk ƙauyen nan ba wanda ba tsoron Ladidi yake ba. Domin ba abin da baya faruwa a dalilinta. In taƙaice ma zance wataƙila Ladidi ba za ta auru ba.
Amma in baka manta ba Ladidi tana da masoya da dama.
Duk matsala ne, waɗanda ba komai a cikinsu sai bala'i.
Duk wanda kaga ya kai kansa gurin Ladidi, tamkar ya sai tikitin mutuwa ne da hannunsa.
Lalle, haƙiƙanin gaskiya ka firgita da lamarin nan. To amma ka san wani abu?
Ina jin ka.
Idan na koma, insha Allahu zan yi ƙoƙarin in yi magana da shi. Zan kuma kira ka a waya sai ka kai mata.
Wa, ni? Rufa min asiri dan Allah.
Ɗan Ilu, kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru kuma babu wanda zai maka komai. Kawai saƙo ne nake so in baka sai ka bata.
To shikenan, na yarda zan ma tun da kai ne, insha Allah.
To shikenan, na gode sosai ɗan Ilu.
Ya kuma ka zauna, ka fito mu shiga.
Kin san me ke bani mamaki ne? Duk duniya ban taɓa ganin mutum mai ƙarfin hali kamar ni ba.
Me yasa ka ce haka?
Haka kawai in tashi in ɗauko hanya in zo har gidan mutane saboda kawai in ga wata mai kama da matata?
Allah shi kaɗai san abin da ya sa hakan ta faru. Komai da salon shi, saboda haka sauko kawai mu tafi.
Haka ne. To amma ni yanzu idan muka shiga me zan gaya mata? Bata san ni ba fa. Ban taɓa ganin ta ba, taɓa ganin ba. Kawai ga na zo ƙidididi.
Ai ka san kowace soyayya akwai farkonta. Daga haɗuwa, bayyana saƙon zuciya, shaƙuwa har a kai ga aure. Kuma soyayya kamar kasuwanci take, ko ka samu riba ko akasin haka, wato faɗuwa.
Allah raba mu da faɗuwa.
Amin ya rabbi.
Tunda mun zo bari mu jarraba.
Sannun ku da zuwa.
Yawa sannu.
Yawwa, ya hanya?
Alhamdulillah.
Madalla. Amma kamar na so in gane fuskan nan. Ba ke ce kwanaki kuka zo tare da Alhaji ba?
Kwarai ni ne, yanzu ma akan maganar shi Alhajin da Ladidi na ƙara dawowa.
To, ikon Allah.
Haka ne, tunda Allah ya nasa ido akan Ladidi, na ji Allah ya ɗora min santa, kuma ni ba zan taɓa barin wani abu in ga zai cutar da ita ya cuce ta ba, in dai har ina wurin.
Allah sarki, na gode. Allah ya sa dai ba wani abu ne ya faru ba.
Na ƙara dawowa ne akan maganan auren mai gida na Muttaka da Ladidi. Wallahi mutumin nan mugun mutumi ne, azzalumin mutumi ne. Na yi ma mai gidanki magana, amma na ga yayi biris akan magana, shi yasa na ƙara dawowa in sanar da ke.
To yana da wani mugun hali ne?
Tabbas a matsayinki na uwa ya kamata ki tsaya tsayin daka, kar ki bari a wannan lamarin, don mugu ne, azzalumi ne ma.
Ni fa dama tun farko ba wai son auren nan nake yi ba. Malam shi ya kafe ya dage lalle lalle sai ya aura ma Ladidi Alhaji. Amma ni dama ba wai ina son shi ba ne. Kwata kwata dama ni rayuwata ba ta ƙaunar wannan auren. Dan dai ba yanda zan yi ne.
To, kin ga wannan da kike gani? Babban soja ne. Allah ya jarabce shi da san Ladidi. Yana ƙaunata, ba abin da yake ƙauna illa ya auri Ladidi.
Baby!
Na zuwa.
Sauri mu je mana. Wow! Kin ga yadda yake kyau? Wallahi. Mu je mana.
Tsaya. Baby.
Ina jinki.
Bayan rabuwa mu ka sake sabuwar budurwa?
Ni da nake cikin baƙin ciki, zuciyata ƙunshe take cikin kunci, ta yaya kike tunanin zan ba wata dama ta shigo cikin rayuwata?
Kenan idan akwai daman da zaka ba da kenan.
Tunda na fara son ki, ban taɓa tunanin zan yi soyayya da wata ba. A nan ne na gane cewa duk wanda ya rasa so na gaskiya yana cikin bala'i, yana cikin tashin hankali. Amma tunda muna tare da ke, ai ba zan iya rasa wannan farin cikin ba.
Ni ma na ji hakan. A yayin da na rasa ka, sai na tambayi kaina. Anya zan iya sake samun wannan farin cikin da kake bani don a gurinka kaɗai nake samu. Sai kuma gashi ta dawo. Alhamdulillah.
Yanzu mu je da kan mu ci.
In har damuwan nan na rashin ganin Fatima ya zama miki gaba-gaba, to ina mai tabbatar miki zai iya janyo rashin lafiyar da zai zama ya sa ni damuwa daga ni har ke har Fatima. Ba za ki ce ba, haƙuri za ki ci gaba da ba kanki haƙuri kuma a ci gaba da addu'a in Allah da Allah zai bayyana ta.
Kai uba ne, ban san yadda zan maka bayani ka fahimci halin da uwa take shiga idan ɗanta ya ɓace ba.
Ki hutar da kanki, ba sai kin min bayani akan yadda raɗaɗin zafin da uwa take ji akan ɗanta ba. Na sani, na san ɗa da mahaifi sai Allah, wanda Allah yake kwatanta darajar ɗan adam a wurinsa kamar darajar ɗa da mahaifiyarsa. To amma abin da nake so ki gane, ita damuwar me za ta yi?
Ni yanzu babban damuwa na ban san halin da Fatima take ciki ba.
Haka ne, amma ko a wani hali Fatima take ciki, addu'ar ki ke mahaifiyarta da mu shine zai taimake ta ta fita insha Allah.
Ban manta ba. Allah Ubangiji ya tsare Fatima a kowane hali take kuma ko a ina take, Allah ya tsare ta ya dawo da ita gida lafiya.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah.